Idan sana'anka yin goyin ne, ma'ana ɗan acaɓa, ko kuma kana aikin taxi ne, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, domin wannan bidiyon zai taimaka maka a inda ka je ba sa jin Hausa, kai kuma kana da buƙatan kuɗi, kana so ka yi aiki ka samu kuɗi sabida ka ciyar da iyalanka. Misali, idan kai ɗan acaɓa ne, idan kana tafiya kan hanya, za ka ji mutum ya ce maka "Okada man" idan ka je wani area kenan. Kamar mu a area mu muna ce mutum mai going, za ka ce maka "Going". To a yayin da ka tsaya ka ɗauka mutum yana jin Hausa ne, kawai sai ya fara maka Turanci, sai ya ce maka "Do you know Bagudu Junction? Do you know Bagudu Junction?" Ko kuma ya ce maka "I want to go Bagudu Junction", ma'ana ina so in je junction na Bagudu ne. To misali Bagudun suna da yawa. To amma yanzu faɗin hakan ka gane me yake nufi. Do you know shine shin ka sani, Bagudu Junction ma'ana junction na Bagudu. Kaga yanzu baka da wani uzuri kenan, ka fahimci me ake nufi. So idan ka ji mutum ya ce maka "Do you know", ka sani, Bagudu Junction, ma'ana junction na Bagudu. To misali a ce ka sani, sai ka ce mishi "Yes". To sai dai a ce maka Bagudun guda biyu ne, sai ka ce mishi "Which of the Bagudu? Which of the Bagudu?" Da fatan za ka iya faɗa dai, which of the Bagudu? To faɗa mu ji. Ma'ana wani Bagudu kenan. Misali sai ce maka "The one opposite Sauƙi Clinic". The one, wannan nufin shi Bagudun da yake nan opposite Sauƙi Clinic. Sai ka fara tunanin, okay, opposite, opposite, opposite. Kalma ta opposite yana nufin wanda yake a tsallaken Sauƙi Clinic ko kuma wanda yake a ƙetare. Misali ba ga hanya a nan ba, to akwai wani hanyan a nan ai, ko kuma akwai gini a nan, gini da yawa a nan da kuma gini da yawa a nan. So idan aka ce maka ga wani clinic a nan gurin, to gidan da yake kallon ko kuma gurin da yake kallon wannan clinic ɗin shi ake cewa opposite. Mun gane? To sai ya ce maka "The one opposite Sauƙi Clinic". Ka ce okay, eh, haka ne, akwai wani Bagudun da yake nan a tsallaken Sauƙi Clinic. To kaga kai tsaye ka fahimce shi kenan. To sai maybe sai ka ce mishi ku tafi. To idan kuma aka yi rashin sa'a ba hakan ya faɗa maka ba, sai ya ce maka "No, Bagudu Junction adjacent to Atiku Fuel Station." Ka ji wata sabuwa. A maimakon ya ce maka opposite, sai ya ce maka adjacent to Atiku Fuel Station. To me kalma na adjacent? Adjacent yana nufin a daidai wannan dai kan hanyar. Misali ba mun ce opposite shine abin da ke tsallake ba? To let's assume a ce maka ga gida a nan, to ga wani gida a nan. To wannan gidan da wannan gidan su ake ce ma adjacent to each other. Wannan yana adjacent na wannan, wannan yana adjacent na wannan. Amma idan yana tsallake ne, sai ka ce is opposite. Amma idan gidan yana layi ɗaya ne, sai ka ce mishi is adjacent. Ka fahimta? So idan aka ce maka guri ko kuma a ce maka wani building, wani gini yana adjacent to wani guri, to kalma na adjacent yana nufin suna layi ɗaya, ba sai an tsallake ba. Idan kai kana goyi ne ko kuma kana kai kaya ne daga wannan guri zuwa wani guri, so ina son ka san wayannan kalmomi da suke ɗan rikitarwa. Opposite a tsallake, adjacent wanda suke layi ɗaya. Mun gane ko? To wannan su ne abin da nake so mu ɗan riƙe kaɗan. Misali sai ya tambaye ka "How much is it?" Nawa ne? Misali sai ka ce mishi 1000 naira, ko kuma ka ce mishi 900 naira, ₦900 ne. So shi ya fahimce ka tunda Turanci ka yi. So how much is it ko kuma how much is the drop? Nawa ne za ka kai ni a can? Sai ka ce mishi 900 naira, ma'ana ₦900 ne. To kun ga akwai buƙatar canji kenan, domin zai baka 1000 ne. Maybe sai ya tambaye ka "Do you have change? Do you have change?" Shin kana da canjin kuɗin da zaka bani? Saboda idan na baka 1000, ya kamata ka ban canjin ₦100, tunda inda zaka kai ni 900 ne. To misali a ce baka da canji, sai ka ce "No, I don't have change. No, I don't have change." A'a, bani da canji. Ko kuma "Yes, I have change." Eh, ina da canji. Kaga wannan is very simple, very smooth. Idan har kana goyin ne ko kuma aikin ka kai mutane ne ko saƙo, ko kuma ba wai harkan ka ba kenan, sai ka samu ka amfana da wannan bidiyon, da Allah ka liking wannan bidiyon, ka taya mu sharing nashi. Kuma idan akwai wani abu da kake tambaya, ka yi comment. In ka ji daɗin bidiyon, ka yi comment, saboda wannan bidiyon ya tashi. Ina maka fatan alkhairi da kai da sana'anka.
Ni wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci, ni kuma ɗan uwa Aliyu Rilwanu. Idan ka follow ɗina, a kowane rana turancin ka zai dinga haɓaka ne ba ƙaƙƙautawa. Sai mun sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.